الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu, ya taimaka musulmi da musulunci da baiwan da musu. Maluma, attajirai da masu mulki, Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiyar. Sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimansa ya kaddara saduwarmu da 'yan uwa a wannan lokaci mai albarka, a guri kuma mafi ɗaukaka, domin ci gaba da tunatar da kawunanmu addininmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, in mun samu kanmu a kuskure, ya mana afuwa, ya gafarta mana. Wannan shine matsayin mu mutane ajizai. Kuma mun yi muwafaka, wannan kuma wata baiwa ce daga gare shi, ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau Laraba, 17 ga watan 7, Hijiriya shekara 1417, ya yi daidai da 27 ga watan 11, miladiya 1996. Alhamdulillahi, sai a yi haƙuri domin akwai alamun mura, yasa abin da aka samu muna roƙon Allah mana albarka a ciki. Khairul kalam ma qalla wa dalla. A nasihan dai tunatarwa ne ga 'yan uwa musulmi da kuma fadakarwa, ma'ana tambihi akan wasu rauninmu da kuma jaddada ainihin aqida ta musulunci ga 'yan uwa musulmi, da kuma dada bayyana matsayin wato kishiyoyinmu. Wayannan su ne kafirai, makiyan musulmi kenan ko ina, wanda wajibi ne kamar da kullum maluma sukan yi mana bayani, su tunatar da mu, su wa'azantar da mu. To fa mu yi ƙoƙarin la'akari da abubuwan da maluma suke karantar da mu, kuma mu yi la'akari da illolin da mukan samu kanmu a cikinsu a wasu lokuta in mu yi aiki da abin da aka karantar da mu ba, kuma mu yi la'akari da irin nasarori da ci gaba da waɗannan kishiyoyinmu suke samu dangane da tasirin da suke yi akan kiransu da dabarunsu da hilolinsu, domin ƙoƙarin da suke ci gaba da yi ko da yaushe. To mu kuma sai mu iya gano dalilin nakasanmu da samu ci bayanmu, to shine kasala da rauni da ragwanci da tsoro da sha'awa, wanda wa'annan dabi'un nan gaba ɗaya guda biyar ko shida ko kaɗan ba dabi'u ne na musulmi ba. Domin yana daga cikin addu'o'in Manzo alaihi salatu wassalam, wanda kullum zai roki Allah tabaraka ta'ala bayan ya gama sallah, a cikin ƙarshen tahiyya kafin ya sallama, shi ya gabatar da waɗannan addu'o'i. Domin waɗannan abubuwa ne waɗanda in suka siffatu da mutum, ma'ana in mutum ya siffatu da su, to kuma ya lalace kenan. Babu yadda zai ya samu tasiri, ko babu yadda zai ya samu nasara, ballantana kuma ci gaba. Na farko shine ragwanci. Manzo alaihi salatu wasallam yakan roki Allah tsare shi da ragwanci. Ragwanci ba dabi'a bace ta musulmi ba, ya zama kullum kai rago ne, baka da moriya. To Manzo alaihi salatu wasallam yakan nemi tsari da wannan. Sannan yakan nemi tsari da rowa, domin rowa ba dabi'a bace ta musulmi ba. Rowa takan ciyar da addinin musulmi baya, rowa takan ciyar da shi musulmi kansa da 'yan uwansa musulmi baya.
Domin ba ni in baka da shi aka gina musulunci. Yasa manzo alaihi salatu wasalam yakan roki Allah tsare shi da rowa. Sannan manzo alaihi salatu wasalam yakan roki Allah ya tsare shi da gajiyawa. Ma'ana ga abin da ya kamata yi kuma ya gajiyu ba zai iya aikata shi ba. Shine ma'ana mutum ya kai matsayin da gashi na mutum ne amma kuma bai da tasirin komai. Sannan manzo alaihi salatu wasalam yakan roki Allah ya tsare shi da kasala, kiwuya kenan. To muka ɗauki na farko da na ƙarshe, ma'ana ragwanci da kiwiya, to gaskiya waɗannan kusan sun dabaibaye akhlaq na musulmi a yau, wanda su ne ainihin wato makullayen da aka sa aka kulle a zukatan wasu musulmi, wanda har lalacin ta kai ga musulmai da tasirin komai, har ma shi zama abin tofa ya yawo, shi zama abin tsangwama da wulakantawa. Domin me? Wayannan abubuwa guda biyu sun sa ko da yaushe su ne baya. Ragwanci ya sa musulmi ba su da ƙarfi, ba su da tasiri a ko'ina. Kiwo ya kasala ya sa musulmi ba su da sana'a, ba su da tasiri, ba su san komai ba, ba su iya komai ba illa kalilan. To wayannan addu'o'in da kuka manzo alaihi salatu wasallam yake ƙoƙarin roƙon Allah tsare shi da su, wallahi muhimman abubuwa ne ƙwarai, kuma illoli ne manya-manya ƙwarai ga rayuwar musulmi da musulunci. Mu ci gaba da ƙoƙari da ci gaba da roƙon Allah kullum. Bayan mun roki Allah, mai ƙoƙarin aiwatar da kishiyoyin wayannan abubuwa, wanda in ba haka ba to kuma gaskiya za mu iya fadawa inda ba ma tsammani. Tsoro ya sa musulmi bai iya shiga aikin da ya kamata ya shiga, wanda zai baka mamaki a ga kafiri kuma fi musulmi kuzari da dauriya da juriya, wanda zai ba da mamaki ƙwarai, kuma zai zama abin tausayi ƙwarai, kuma abin juyayi a ce kafiri ya fi musulmi dauriya, ya fi shi haƙuri, ya fi shi iya shan wahala. Da wannan gaskiya zai ba da mamaki ko kaɗan. Wannan ba siffar musulmi ba ne. Domin in ba a manta ba, domin daraja da kwarjinin musulunci ya sa manzo alaihi salatu wasalam ya karantar da wata dabi'a. Kaga musulunci bai yarda mutum ya rina gashinsa ba, shine mutum gashi da hurhura ya rina gashin ya zama baki ko ya zama kala don a ce shi yaro ne. Amma domin wata dabara, musulunci ya yarda in lokacin yaki ne, in za ta fi yaki, in akwai masu hurhura da yawa cikin musulmi, ma'ana dattawa, an yarda a rina gashin ya koma ja. Domin nan al'ada ce ta Larabawa, yaro na iya rina gashinsa, tsoho ma na iya rinawa, idan ana iya ganin gemun kowa ja, daga nan ba iya gane tsoho, ba iya gane yaro, don duk ja ne. Wannan duk wata ɗabi'a ce irin ta Larabawa. To dalilin koyar da wannan ko shine domin kada a ga cewa musulmi ma'ana gajiyayyu ne, tsofi ne, kenan an ga ba su da ƙarfi, kenan za a iya musu lokaci ɗaya. Wannan shine hikima. Manzo alaihi salatu wasallam ce al-harbu khid'a, ya ce yaki yaudaran abokin fuskantan ka ne, yadda zaka nuna masa kai ma matsayinka, ba za ka nuna gajiyawanka da kasawanka ba da rashin iyawanka ba. To in an kai ga wannan matsayi, abin da yake haramun ne amma wasu dalilai sun sa sun halalta domin cimma wani buri da kuma nuna kwarjini da kuzarin musulmi, to kaga wannan na iya nuna mana matsayin daraja da ƙarfi na musulmi. To da irin wannan kuzari da wannan juriya da rashin tsoro, to wannan shine dalilin da kaga musulmin da suka rinjayi kafirai rinjayi daban-daban daban a yakuka daban-daban. Ba komai ba ne, juriya ne da kuma sanin me aka sa gaba, me ake buƙata, me ake son a cimma. To wannan babu shakka ya yi tasiri kuma ya yi nasara kuma ya ba da natija. To mun wayi gari mun samu kanmu a wani lokaci muna da tsoro har ba mu iya shiga ayyukan da za mu iya kare addininmu, wanda mun bar auraren da za a kare addini an bawa kafirai. To wannan ba ƙaramin illa ba ne yake wa musulunci da musulmi ba. Ya kamata mu yi ƙoƙarin cika wannan gurabu, mu yi ƙoƙarin gyara wannan illoli namu. Na farko, rashin shiga soja na musulmi, wallahi katon illa ne ƙwarai, kuskure ne babba, wanda ba da komai kafirai suke gadara ba, ba da komai suke razana musulmi da barazanoni ba, sai ganin su ne da yawa. In ma kafirai na cikin gida, in ma kafirai na waje, babu abin da suke gadara da shi. Ba yawa suka fi mu ba, ba ƙarfi suka fi mu ba, ba wayo suka fi mu ba, ba kuɗi suka fi mu ba, Amma sun gano cewa sun fi mu kuzari. Shine me? Duk guraren da ake bi a tsatsare ya zama gurare ne wanda in mutum ya same su, to ya samu ainihin cibiyar duniya. To sun riƙe wannan guraren, da shi suke gadara na ciki da na waje, ba komai ba ne. America ba da Alkur'ani take gadara ba, dama ba ruwanta da Alkur'ani, sai dai musulmin da ke ciki. Ba da hadisan manzo alaihi salatu wasallam suke takama ba. To ya suka gagar duniya a yau? Ya aka yi kowa na tsoron su, har ma wani mai Alkur'ani ma mai rauni yake tsoron su? Ya aka yi? Kana zama mai dalili wanda ai wannan matsayi ne na musulmi, wanda shi musulmi ko bai da arshashi, ko bai da bindiga, ko bai da mota, ko bai da jirgin sama, in ya tsaya kan Alkur'ani gaske, kuma tsaya ya bi koyarwar Alkur'ani da koyarwar manzo alaihi salatu wasalam, to wannan shine zai burge kowa, ya ba kowa tsoro, ya razana kowa. Wannan siffa ce ta musulmi. To ya aka yi waɗanda suke fada da Alkur'ani suke neman su ga cewa Qur'ani gaba ɗaya in so samu ne babu shi a duniya, in so samu ne babu mai karanta shi? To ya aka yi kuma yau su ake tsoro? Ya aka yi su ne shugabanni, sai abin da suke so ake yi, sai wanda suke so za su nada? Ya aka yaka? To wannan muna so mu nuna, muna so mu tunatar da kawunan mu ne cewa wannan fa rayuwar duniya ce. Shi sa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Allah ce wa'annan kwanaki na duniya, yau, gobe, jibi, jiya, sati, wata, shekara, a waye gari a tashi kiyama. Allah ce wa'annan ranaku ne. Allah ce yana jujjuya su a tsakanin mutane, imma mumin imma kafir, yawma lakum wa yawma lahum, yau gare ku, gobe gare su, ba ruwan Allah. Wanda ya kuzari yayi ƙoƙari shine da nasara, duniya kenan. Shi musulmi na samun nasara ne da imaninsa, kafiri yana samun nasara ne da ƙoƙarinsa akan kafircinsa. Wannan shine, kowa ya ƙoƙari zai samu nasara, haka Allah ya nuna mana. To wannan na nuna mana duniya ta musulmi ne, duniya ta kafiri ne, lahira ta kawai ta musulmi. To in ko musulmi suka zauna duniya a lalace, to kuma shikenan za su samu lahira ma a lalace. Domin in muka lalace har ya zamo karantarwar Alkur'ani bai tasiri ba, karantarwar hadisan ba su yi tasiri ba, to shi zai sa mu lalace, har kafirai su istila'i akan mu, sai abin da suka ga dama da mu, su kafa muna dokoki, su bata mana akhlaq, su bata mana dabi'u, su bata mana tarbiyya da komai, kamar da muka samu kanmu a yau, domin rashin kuzarin musulmi, rashin tasirin musulmi, rashin ƙoƙarin musulmi. Kawai ana son a ji daɗi ba a wahala ba. Zai ba da mamaki ƙwarai. Ka dubi Alkur'ani daga Bakara har Nasi, in ba don hikimar Allah ba, shekara nawa mutum zai iya karanta Alkur'ani ya kare? Shekara nawa mutum zai ɗauka in zai haddace Alkur'ani? Sannan kuma a zo kan ma'anan da shi ya fi wancan duka wuya. Da karanta Alkur'ani da haddace shi bai kai fahimta Alkur'ani wuya ba. To da shekaru nawa za mu ɗau mu wannan ayyukan? Amma an samu wanda suka karanta Alkur'ani miliyoyi a musulmi a yau, an samu wanda suka haddace Alkur'ani miliyoyi, wanda suka san fasara Alkur'ani miliyoyi. To yaya aka yi bai da tasiri? Ya aka yi Qur'anin bai tasiri a cikin musulmi ba? Ya aka yi Qur'anin bai razana kafirai ba, har ƙoƙari suke su razana masu Alkur'ani? To su ne wayannan abubuwa guda huɗu: tsoro, ruwa, lalaci da kasala. Wannan shine na farko dai, musulmi na son ya ji daɗi, bai son wani abu ya taba shi, bai son ya mutu, bai son a ɗaure shi, bai son a tsangwame shi, bai son a cutar da shi, ina son ya zauna lafiya. Wanda wannan dama har abada bai taɓa yiwuwa ga musulmin farko, ba zai yiwu gare mu ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Bai yiwuwa. Wannan tambaya ce Allah ke ma musulmi. Nasu a nan mu'minai, Allah ce musulmi suna tsammani domin kun ce kun yi imani shikenan kamar lahira ne, ba wahala, ba ciwo, ba tsangwama, ba kisa, ba zagi, ba dauri. A bai yiwa. Wannan lahira kenan. In an tafi lahira nan ne babu wa'annan, amma nan duniya kan to duk har sama da wa'annan za su samu mai imani. Da Allah ce kada ku yi tsammani domin kun yi imani shikenan kuma lama abin da kuka tashi yi kawai hankali kwance, komai sai ku yi in kun ga dama. A bai yiwa, sai kun tashi tsaye, kuma a tsayin ma Allah zai jarabce ku, inji Allah. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim, yani min qablikum kenan. Allah ce mun jarabci waɗanda suka yi imani kafin ku, yani al'ummatan wa'ancan annabawan farko. Su ma ba haka kawai suka ce sun yi imani daga nan muka zubo musu nasara ba, a'a, domin ba da ka imani za a zubo ma nasara ba, ai sai ka yi aiki. Domin aikin aljanna aiki ne, aikin wuta ma aiki ne, kowa ƙoƙari yake. Yasa sai kun yi aiki, kuma aiki bai yiwa sai an jarraba ku. Yasa Allah ce in kun ga jarrabawa ba ku kadai ba ne, magabatan ku an jarraba su.
Falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Domin Allah na yin haka ne domin ya san ainihin tsantsan musulmi, tsantsan mu'minai tun farko da na yanzu. In aka jarabce ku, ana son a ga masu dauriya ne wanda za su doge akan wannan musulunci, mimman yanqalibu ala aqibai, da kuma waye zai wahala ya juya koma kafirci. Allah ce sannan kuma a gano makaryata, su ne wa munafikai kenan, wanda suka shigo musulunci da baki kawai, ba ruwansu da addini. Aka dan tsangwame su akan addini, su ce a'a, mu banda mu, mu da kawai an kira mu ne, ba mu sa kafin yake ba, ba ma ciki. Ko kuma a'a, an sun ga kafirai ne da nasara, sunan suke. Wannan shine munafiki. Duk wanda ke da nasara nan yake tare da shi. In musulmi sun yi nasara, alam nakum ma'akum. In ko kafirai sun yi nasara ma, alam nakum ma'akum, haka suke. Munafiki kenan. Allah ce to aka jarabce mu, daga nan za a iya gane mu'minai. Domin shi mu'mini duk irin jarrabawa da za a yi masa yana nan akan imaninsa. Da kowa nasa zai mutu rana ɗaya, ba zai sa ya rasa imaninsa ba. A kashe uwarsa da ubansa don addini, da ƴaƴansa da matansa, ko na dukiyarsa, yana nan daram da kan akan addini. Wallahi ba zai ridda ba, ko ba zai taraddudi ba, ba zai kuma shakku a cikin imaninsa ba. Mumini kenan. Munafiki ko da an taba wani abu nasa, nan zaka ga zukewa, zaka ga maganganu, haba abin da wahala, ai dama an ce a tafi a hankali, ya za muka ce kada a tsangwama wa'annan, ana son a zauna lafiya, ana son a haɗa kan mutane, an ja mana fitina, kaga da muna zaune lafiya. To wannan dama dabi'a ce, akhlaq ne irin na munafikai. Har abada ba za a taba zama lafiya, ba za a taba zama lafiya ba tsakanin mu'mini da tsakanin munafiki ba. Ba za a zauna lafiya tsakanin musulmi da kafiri ba, wannan har abada. Yasa da'ima in kaga an ce ana zaune lafiya kuma ba cewa komai, to babu gaskiya. Domin kullum kowa kishiyan kowa ne, gaskiya kishiyar ƙarya ne, kullum haka ke tafiya. Yasa ya za a ce mai gaskiya da mai ƙarya kuma suna zaune ba cewa komai, ba a fada, ba wani na cewa ƙarya kake yi, wani bai cewa ban yadda ba, ya zai yi? To ko duk su zama masu gaskiya ko duk su zama masu ƙarya, kuma wannan har abada mustahil. Allah bai kaddara haka ba. Allah ya kaddara za a samu mai gaskiya ne da mara gaskiya har tashin kiyama. Za a samu mai imani ne da mara imani har tashin kiyama. Za a samu mumini ne da munafiki. Wannan haka ake tafiya. Haka manzo alaihi salatu wasallam ya tafi, mu ma haka za mu tafi. Yasa har abada haka yake. To yasa Annabi alaihi salatu wasallam da wa'annan halaye guda hudu da Annabi ke roƙon Allah tsare shi da su, da wa'annan hanyoyi munafikai suka lalata wasu musulmi. Domin na farko aka nuna musu ba su da ƙarfi, suka cusa musu ragwanci, cewa kafirai sun fi ku yawa, sun fi ku makamai, sun fi ku dabaru, ku ƙananan yara, kaza da kaza, ba za ku yi musu ba. Sai suka samu wasu daga cikin mu'minan, su ma suka zama munafikan, suka kwaikwaye su, suka yarda da su. Sannan kuma suna cewa an ishe su da neman taimako, kullum kullum sai ce a kawo, kullum sai ce a kawo, wai Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan munafikan kenan, suna fa sallah, da su ake sallah, da su ake komai. Amma sai su dawo kuma an nemi taimako su koma suna ga yan uwansu. Dama ai yan uwan juna ne, kowa san kowa. Bayan an taru gaban manzo alaihi salatu wasalam, misali ana neman kaza, za a je wuri kaza, za a yi abu kaza. Shikenan, yadda kuka san yau muke ta ƙoƙarin nan tun farko haka ne. Musulunci yana rayuwa ne da su musulmin. In babu musulmi to ina musulunci? Yasa kullum musulmi suke raya addinin su, ayyukan musulunci su suke yi. Yasa kullum manzo alaihi salatu wasalam ana ƙara haihuwar musulmi, musulmi suna ƙara yawaita, bukatun musulunci da musulmi na ƙara yawaita, kuma ba kuɗin. Dole shi an nemi kuɗi a gurin musulmi a yi aikin musulunci. To shikenan, in an tafi sabilillahi sai su koma sai ka gani, an mun ga muku mutumin nan mu hadda mu yake. To wani irin mutum ne kullum ya ce a kawo? Ka san dama dan adam yana da wata dabi'a ta rowa. Idan Allah tabaraka ta'ala ce, wa man yuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun. Wanda iya hadiye rowansa, ma'ana rashin rowan ya hadiye rowan, to wannan mai imani ne. Wannan dabi'a ce ta mutum, kowane mutum na da dabi'a ta rowa. Ma'ana in ya samu ya zama kada ya rage, ma'ana kada ya ragu, ya zama kullum karuwa yake. Kowa na da irin wannan dabi'a. Imani ne ke danna rowan, kaga an ce kawo ya ba da, gobe ma a ce kawo ya ba da, jibi ma kawo ya ba da, ba komai ke saka wallahi imani ne. Amma ba kamar dan adam ba mai son haka, yau a ce kawo, gobe a ce kawo, jibi a ce kawo, ko ya fada da shi. Amma ya yarda kullum a bashi, yau a bashi, gobe ma a bashi, jibi ma a bashi, kullum a bashi. Kaga bai nan ba ran da za ta ba, ai kullum na bani, ai yawo ya isa zai ce. To dan adam kenan, dama haka yake, khuliqa halu'a, iza massahu sharru manu'a, ko iza massahu sharru jazu'a. To wannan dama haka shi mutum yake. To tunda manzo alaihi salatu wasalam yasa kullum in zai nemi taimako yakan kira masu imani ne. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati. To kullum masu imani yake kira. Yasa aka ma title Da imani, to za ka ga aikin da zai biyo baya, za ka ga masu imani ne za su yi, ko yau ma haka ne. Wannan shine dama, kaga musulunci an ce kowa ya sallah, amma an za a ba da umarnin aiki sai a ce ya ayyuhal ladzina amanu, domin a cikin masu sallah ma akwai wanda wannan aikin shi ba zai yi ba, domin matsayinsa bai kai ya iya yi ba. Yana sallah amma shi bai iya yi. Yasa ba za a kira shi ba, ba ce ya ayyuhal musallin, ya ayyuhal ladzina aslamu, a'a, ya ayyuhal ladzina amanu. To zaka ji aikin nan, zaka ga wani masu imani ne. Zaka ga wanda bai imani, wallahi ba zai iya yi ba. Yasa lokacin da kira ya ayyuhal ladzina amanu suka bayar, to sai wa'ancan munafikan su ce, ka gani, ai mun ce muku duk kuɗaɗen ku sai ya biya karɓe ya sun kare, dabara yake muku. Kuma ba su ga annabi ya gina gida ba, sallallahu alaihi wasallam, bai sai komai ba. In ya karɓa din ana gani zai raba bayin Allah a tafi ayi aikin Allah da su, sun sani. Amma ka san sharrin masharranci, tunda ba bar annabi ba, to kai yanzu ina zabar ka? Don kana aikin musulunci an ce ka karɓi ka canye, haka yi fushi. Sai dai kama kana ci ne ba kana kake yi, amma kana aikin Allah ce ka ce ai ka gode wa Allah. Ai dama dole ne mai aikin Allah a zarge shi. Wannan dama tabbas tunda an zargi annabi, ka kuwa san dai ya za a zargi annabi, ya za a ce annabi ya yi ha'inci, ya za a ce annabi me yake yi da, me zai da kuɗi. Amma an samu daga cikin musulmi su sun zargi annabi alaihi salatu wasalam, bai fasa ba. Cewa to in bai adalci ba waye zai yi? Amma bai fasa ba. Yasa sai aka cusa wa mafi yawan musulmi rowa. In aka ce fi sabilillahi sai masu imani su ba da, wasu na da shi sai su ce ba su da shi. Shikenan, yasa manzo alaihi salatu wasalam ya ce masu imani su taimaki kansu da roƙon Allah tsare su da rowa, domin rowa babban illa ce. Rowa ya sa musulmi suka kasa ci gaba wasu lokuta har yanzu, domin babu abin da zai yiwu a halin rayuwarmu na yau in ba kuɗi. To kuma shaidan ya riga shiga zukatan kusan 85% na masu kuɗin musulmi, ya zauna a zukatan su daren da kam, taimakon addini kan wannan bai yiwuwa. Ya dai bar naira 100 ko 500, naira 100 ko 500, ana buƙatar miliyan ko miliyan 10, ka zo ka bar naira 1000 ko kuɗin mota ba sa isa, me za su yi? To wannan shi sa kullum sai a samu cikas. Su kafirai kuwa ba haka suke ba, domin me? Su da gaske suke domin su yi nasara. Da yake kaga ba su da rauni, ma'ana ba su da tsoro, ba su da rowa. Na biyu kenan, domin muna so mu nuna mana dalilin da sa mu muka riƙe da Alkur'ani kuma mu muke kasa, wanda suka ki Alkur'ani suke sama. Wannan shine dalili. Sannan lalacewa na ƙarshe, na uku, na Annabi alaihi salatu wasalam ke roƙon Allah tsare da shi, a tsare shi da su. Lalacewa shine musulmi ya zama kullum yana so ya ji daɗi, bai son wata ƴar wahala ta same shi, shine ajaz, kasawa, ya zama kullum shi ƙasashe ne. Wannan ba dabi'a ce ta musulmi ba. Kullum ya lalace, bai iya yin wata sana'a, sai dai kawai ya tashi ya je gidan wancan ya yi roƙo, ya koma gidan wancan ya yi roƙo, ya koma gidan wancan ya yi roƙo. Wannan mafi yawan musulmi nan aka lalace. Shikenan kuma, to kai mai roƙo, wancan ma mai roƙo, wancan ma mai roƙo, to waye zai ba da? Masu bayar wannan wane maroƙan kuka yawa? Kowa ana son yayi ƙoƙari ne, yadul a'la afdal min yadi sufla, fabda biman ta'ul. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya ba da ya fi wanda ya karɓa. Kai ma kai ƙoƙari wata ranka ba da mana, ya kullum a baka a baka. To sai masu zuwa su karɓa suka yi yawa, masu bayarwa suka yi karanci. Sai tun da masu karɓa sun yawa, masu karbarwa sun yi karanci, aikin addini na zai tafi. Kowa ana buƙatar ya ba da tasa gudunmuwa a aikin Allah. Shi aka bar aikin a wurin mutum biyar ko 10, kowa na buƙatar shi ma a taimaka masa, kowa na buƙatar shi a taimaka masa. Yaushe za a taimaka addini? Za a taimaka wa addini. Dukan mu mu taru mu taimaka wa addini. Sai muka taru muka daina sana'a, muka daina aiki, muka lalace, muka tare gindin masu kuɗi. Ni in je ce a bani, kai ka je ka ce a baka, wancan ce a bashi, to shi za a baiwa addini? Wanda su kafirai ko ba haka suke yi ba. Komin kafircinsa, komin girmansa, komin karancinsa, komin lalacinsa, yana da sana'a. In kafirin ne, yana da abin da shi yake taimakawa kafircinsa, shi yana da abin da yake taimakawa. Ko da naira 100 ne zai dan fidda, ko da naira 1 ya ba da domin ya samu ci gaba a kafircinsa. Bai zuwa ya roki kowa. Ya mu muka zama maroka? To wannan shine kasawa. Wannan kasawan ya kasa shigar da mu matsayin da ya kamata mu tsaya har mu samu nasara. Ya za ka ga ake isti'la'i akan mu. A zahiri ga mu da kwarjini, ba mu da tasiri. Domin an lalace, za ka samu kaga soja 100, za ka samu 85 kafirai ne, 15 ne musulmi. Wa iyazu billah. In an tashi rikici yanzu, ba da liman za a yi ba, ba da na'ibi za a yi ba, ba da mai gadi za a yi ba, da bindiga za a yi. Masu riƙe bindigar nan su 85 ko 15, ga me za a yi? In ba Allah sa wanda ke sama musulmi na da imani ba, ya zai yi da wancan kafiran? Ya juya can 10 nan kafirai ne, 10 hagu da shi kafirai ne, 10 baya da shi kafirai ne, 10 gaba da shi musulmi ne, mutum biyar ne musulmi. Ga 40 kafirai, ga musulmi biyar, ga min ya zai yi? Maimakon Kuma ga mu an cike ko ina, unguwowi da lunguna da tituna da gidaje da barori, cewa babu sana'a, kuma ga sana'a ana bukatar mu da zamu taimaki kanmu da kanmu mun kasa, kuma ana bukatar kullum a ji daɗi, ko ba a yin aikin, shi kuma mu dawo muna zargin kanmu da kanmu. To wannan dabi'a ce ba wata musulmi ba. Yasa wani zo ya ce a bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, me same ka? Lafiyan ka kalau? Yace tashi, je ka ɗau igiya, ka je daji, ka je ka daure itace, ka zo ka saida, ya fiye ma alkhairi da ka tambi mutane ko su baka ko su hana ka. Wannan wani lalaci ne. Yace wannan ba dabi'a musulmi ba ne. Lafiyan ka lau, ya zama bara ta sana'anka. Yace wannan aikin banza ne, musulmi bai dace da wannan aiki ba, je ka kama sana'a. Annabi ya hana shi, sai yarda. Nan da naje kama sana'a yana yi, bayan sati ɗaya, sati biyu, zo ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya manzo Allah, Allah min albarka, na samu kaza, na samu kaza. Yace ka gani, shi ma sa da kafansa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah tsare shi da lalaci. Lalaci ya yawa a cikin musulmi, har aka dawo ana zargin masu ƙoƙari ma. To kai ka dora rayuwanka akan mutane, ga ka da mata da yara, baka da sana'a, baka da abin yi, ko ba wa sana'an ne babu ba, lalaci ne. Ya za ka yi kai daraja a wurin makwabcinka kafiri? Ya tabbatar baka da wata hila, baka da wata dabara, sai a baka kawai ka zo ka sa baki, ko a baka ka biya kuɗin makaranta yaranka, a baka ka biya kuɗin asibiti, ya ka ya ka. Ai taimako yakan zo ga mutum kowane lokaci in ya gajiye, wannan ja'iz. Dama kowane mutum ajizi ne, ko mai kuɗi ma wani lokacin ajizi ne, amma ba a san cewa wani lokaci ne. Amma rayuwarka gaba ta zama haka, wannan ba ta zama rayuwar mai imani. Yasa manzo alaihi salatu wasalam ya roki Allah ya tsare shi da lalaci. Na ƙarshe shine kasala. Kasala ta ce ba ta sa ba aiki. Mutum yana yin aiki da ce ya gaji, sai je kwanta, sauran kuma shi kenan ta rikici da mutane. Yana aikin sa tukuna ma, mai aikin ma kuma kasala ta hana shi aiki, ina ga ibada? Wanda ya kasala wurin aiki, zaka same shi kasala ma zai wurin ibada, dole ne, domin tare suke tafiya. Yin aiki dole ne, domin wajibi ne kai sana'a ka ci abinci, yin sallah ma wajibi ne, dukkan su farillu ne. In kai kasala anan, kai kasala anan, kamar imani ne da kunya. Manzo alaihi salatu wasalam yace kunya da imani sharikani, ma'ana su guda biyu ne, abokan juna ne. Babu yanda za a yi a ce ɗaya babu ɗaya ya iya rayu, bai yiwuwa, in ji manzo alaihi salatu wasalam. In an rasa imani, to dama kunya shi ma babu. In gaji an ce mutum bai da kunya, to dama kuma bai da imani, tare suke. Haka ne, in ga mutum ya yi kasala a wurin sana'a, kasala a wurin neman abinci, za ka same shi kasala a wurin ibada. Don me? Zai iya zuwa yana jiran wani saboda kasala, shi bai fito ya gan shi ba, lokacin sallah ma bai sallan ba, kaga kasalan ke ta ja masa wannan. Amma in yana aikin gumin sa, yana neman sana'a abinci a aikin hannunsa, insha Allah wani lokacin sallah yayi, dole bari je aiki ma ya je ibada. To waɗannan abubuwa guda hudu, gaskiya in ba mun yi ƙoƙari mun gyara su ba, mu daina tsoro, sannan mu daina rowa, kowa ya yi ƙoƙari yanda kafirai suke ƙoƙarin taimaka kafircin su, mu ma mu ƙoƙari. Kowa, kafiruna ba'duhum awliya'u ba'd, illa taf'alu takun fasadun fil ard. In ba ku yi ƙoƙarin kun yanda kafirai suke yi ba, kasa za ta lalace, barna za ta yi yawa. Barna anan da Allah ke nufi ba barnan shan giya ko barnan caca ko na zina ba, a'a, kafirci da sabon Allah ta hanyar shirkoki za su yi yawa. Domin in musulmi suka samu kansu matsayin lalaci, ba su da tasiri, ba su iya cewa ayi ayi, ba su iya cewa a bari a bari, to shi ke sa fasadi yayi yawa. Da Allah ke cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ba Allah na nufin kada sha giya da zina bane, a'a, fasadi anan Allah na nufin kada a bauta wa gumaka da wasu mutane da ainihin shirkoki da bid'o'i, ma'ana kada a kago wasu ababen bauta bayan an gyara kasa da kalmar shahada. Lokacin da babu manzanni, kasa kara zube, mutane ba san ibada ba, kowa abin da ya ga dama yake yi. Shikenan sai Allah ya aiko manzanni suka karantar da mutane kalmar tauhidi, aka shimfida ibada ƙwarai mai kyau, ana bautar Allah. Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yarda bayan kalmar shahada ta tabbata a bayan kasa ana bauta wa Allah, ku yarda ku ba da kafa kafirai su sake dawo su mamaye gurare, da mushrikai da 'yan al'ada da 'yan bid'a su sake mamaye gurare da kuma ayyukan sabon Allah. Kada ku yarda. Ai za Allah ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Ka gani, fasadi anan ba shan giya ko zina ko caca Allah ce ba, a'a, in an ce da su kada su bauta ma wani Allah, kada su kirkiro wa Allah kishiyoyi, kada su kirkiro sababbin ababen bauta, sai su ce a'a, ai su masu kyautatawa ne, domin su suna bauta ne, ibada ce suke yi. To ya za a yi a samu wannan kafa ta toshe? Musulmi ne za su tashi tsaye su yi ƙoƙarin tattoshe duk kafofin da za a bi a samu hanyar sabawa Allah. A tashi tsaye a kafa ainihin tauhidi, ayyukan ibadu, tarbiyya, dabi'a ta musulunci ko ina. To in aka yi wannan, za ka ga babu kafan sabawa Allah, wa khasatan fi biladil Islam, ma'ana a garuruwan musulunci.
Ya za a ce gari ne musulmi mutum 10,000 misali, kafirai 1,000, sannan kuma a zo a samu wannan gari dabi'an kafirai take yaduwa a ciki? Ka san wannan musulmi ko sun lalata, sun ji kunya, sun tabe ko ga lahira. A ce musulmi 9,000 a unguwa misali, ko a gari misali, kafirai 1,000, amma in an zo gari, in an ga matan musulmi 9,000 misali, an ga matan kafirai 1,000, 10,000 kenan, in sun fito waje za gansu da dabi'a irin ɗaya ta kafirai. Wannan musulmi sunansa musulmi kuwa? Kaga sun lalace kenan. Ya aka yi haka suka yarda har fasadi ta lullube aikin alkhairi? Ya aka yi dabi'a ta kafirai ta lullube dabi'a ta musulmi? Mana kenan. Kaga in muka dubi rayuwar mu a nan Najeriya a yau misali, mu mun yi daidai da wannan kenan. Domin kokari ake ta kokarin yadawa da rurutsawa, mun fi yawa, mu ne da kaza, muna da 75%, muna da 80% in ji wasu, 65%, ko nawa ne dai. Ya aka yi dai mun fi kafirai yawa kenan? To ya kuma kai ko ina ka zaga sha ga kafirci da kafirai ne? Ya za a yi haka? Mu muka fi yawa, alhalin Allah tabaraka ta'ala ce musulmi 1,000 da su rinjayi kafirai 2,000. Iyaka kenan, sauki kenan, sauƙaƙawa kenan. Alfan yaglibu alfain, in mi'a yaglibu mi'atain. Misali, in musulmi 1,000 ne, in duka musulmin gaskiya ne, musulmin ne, dabi'unsu da tarbiyyansu na musulunci ne, da su da matansu da 'ya'yansu. In akwai kafirai 2,000, kafiran nan ko kowa na da mata, kuma kafiran kowa na da 'ya'ya, to wallahi musulmi 1,000 nan da matansu 1,000 da su rinjaye kafirai 4,000 nan. Dole ne. In dai musulmin nan wallahi tallahi gaskiya musulmin ne, musulunci su ya isa, suna da amana, suna da tawakkali, suna da ikhlas bayan tauhidi da imani, ƴaƴansu, matansu akwai akhlaq, tarbiyya na musulunci, yau gobe, gida, wurin aiki, ko ina, to wallahi za su rinjaye kafiran. Da haka ga kafiran ma suna sha'awar dabi'an musulmin kuma. Ko da ba su yi musulunci ba, ko ina ka zaga za ka ɗauka kowa musulmi ne, domin ko ina ka zaga za ka ga musulunci ne. 1,000 da 2,000 kenan. In ka je kasuwa ga musulmi 1,000, ga kafirai 2,000. Musulmi 1,000 nan kowa ya koyi kasuwanci gwargwadon hali, yana saye da sayarwa tsarin musulunci, yana adalci da gaskiya da amana gwargwadon hali, babu toye mudu, babu ha'inci, babu cin amana, yana daidai. Wallahi su 1,000 nan she sun jayi kafirai 2,000 a kasuwan. To ya aka yi za ka je kasuwa, masalan ka je Mile 12, masalan ka je kaman Alaba, masalan ka je kaman gurare dai kaman Obalende, Idi Araba, Agege misali. Wannan gurare ne in ka je wurin gurin musulmi suke da majority, kasuwannin musulmi ne. Za ka samu rumfuna 500 masalan, 450 masallata ne a cikin rumfunan, 50 ne kafirai. Za ka samu awon su duka irin na kafirai ne. Ya kai ko zama wailul mutaffifin alladhina idza talu nas yastafun? Ya kai haka? Abin ba zai bada kunya ba? Wanda aka ce ku kai kadai za ka rinjaye biyu, 100 su rinjaye 200, 1,000 su rinjaye 2,000. To ya aka yi mu mun linka su kusan linki biyar, amma dabi'un su ke tafiya a kasuwanci? Ya aka yi haka? Ba zai bada mamaki ba? Ba zai bada tunani ba? Me yasa abin ya faru haka? Su ne waɗannan abubuwa guda hudu. Domin me? Lalaci da kasala da son jin daɗi ba da haƙƙi ba. Sannan kuma ga rowa. Duk mai rowa kokari yake tara haramu. Wannan ka'ida ce ta dan adam. Duk mutumin da rowan sai rinjaye imaninsa, za ka same shi mai tara haramun ne. Wannan dole haka yake. Domin me? Tara haramun ne in yawa dama alkhairi bai fita. Domin in mutum ya ba maroki kuɗi, wannan ba ce masa ya ba da kuɗi, dama sunansa kenan. Don a iya gane wannan, za a ce ai ya ba da kuɗi kaza, nan ya ba da kaza. Wannan aikin banza ne. Ba a lissafa mutum ya ba da kuɗi sai in ya bar wurin aikin Allah. A musulunci shi ake lissafawa ya ba da kuɗi. Amma don mutum ya ba da 100,000, ya ba da miliyan 10, ya ba 'yan kwallo misali, ya ba 'yan daudu, ya ba karuwai, ya ba mawaka, ya ba maroka, wannan aikin banza ne. Dama dan uwan shaidan ne. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Wannan dama ba ce masa ya aikin alkhairi. Dama Allah ce ta'awanu alal birri wat taqwa, wa bil akas wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama, bayna israf wal qata qawama. Wannan masu imani kenan. Idan za a iya samun mutane musulmi ne, amma gashi ana tafiyar da kudade, sai ce an ce marowata ne, ga suna bayarwa. Ai dama ai shaidan ya riga yayi alkawali, la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Dama shaidan ya riga yayi alkawalin duk hanyoyin da za a bi, in an bi su a cimma aljanna. Shaidan yake shi ya tsatsare duk yadda zai yi dabaran da zai hana bayin Allah zuwa aljanna sai yayi. Aikin da ya tabbatar in an yi shi a samu ladan da za ta fi aljanna, wala sai kokarin hanawa, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah da Allah tsare su. Kuma ya riga alkawali, ash-shaytanu ya'idukum bil faqri. Nan inda fi'il khairat kenan, inda za a aikata aikin alkhairi nan ba zai yarda ba, zai ce zai kare, gobe ma za a sake zuwa, Wannan shine sharrin shaitan. Yasa kullum inda muke nan muke, sai ga mun yi shekara ɗaya, sannan mun yi step ɗaya. Kafirai kuma sun tashi tafiya a minti 5 sai ga sun kai Obalende daga nan. A minti 10 sun kai Yaba, shikenan tafiya kenan. Mu mun tashi tafiya, to in mun yi ƙoƙari wata ɗaya mun step ɗaya. Wannan dama haka shaitan ya ce, ya'idukumul faqra. Allah ce shaitan yana muku alkawalin talauci. Duk lokacin da aka ce ga aikin Allah ya zo, sai ga shaitan ya sawa kowannen mu a wani abu cikin zuciyarsa. Ya kullum aiki aiki haka, kullum taimako, abin yaushe zai kare? Fa in na gina taimakon nan fa, gobe ma fa za a zo ne. To alhamdulillah, bari in bari sai gobe nan zo, ko kuma an bari next week. Ka gani? La tu'akhir amal yawm ila al-ghad, la tadri la'alla Allah yuhdithu dhalika amra, aw la tadri ma za yaksubu ghadan. Ka ce, a to a bari next week, baka san me Allah zai yi gobe ba. Ma'ana ka kai goben ba za ka kai ba. Amma inda wani aiki ne da ba lada, ba zai yadda a tsere masa ba. Shaitan na kusa, zai ce, habba, matsayin kan nan yanzu a ce filin da ba a ji ka ba, a ganka ba, aka ba da kunya. Dole ya kamata a ji ka, an saba jin ka. In ka je guri shi an ganka, da ka zo an san wani ya zo, dan wani jikan wani, har da sunan dabba ma a dora ma. Shikenan, kana takama, kana tinkaho, kana hura hanci, kai ga wani da wani dan wani. To misali kenan. To ya ko yau za a zo nan kuma a yi kirari a ji shiru? Ya kamata ka motsa mana. Za ka ji na cewa, to shikenan, alkawarin zan ba da 500,000, ko kuma ga 200,000, sai in an jima a zo a karɓi kaza, ko next week. Kowa na ta bayarwa. Wannan dama shaitan ne, dole. إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Shaitan kenan, ina ta hura ma hanci, makaɗi, maroki, ina ta wasa ka, wani dan wani, wani jikan wani, wani kaza da kaza. Shikenan, da ka fidda kuɗi na ta ƙoƙarin bai yawa ba ka ƙara. In ka ba da 10,000, wancan bai kai ka kuɗi ba, ba da 10,000, ai abin kunya ne, bai kamata ka ba da 10 ba, ba da 20. In ka zo da 20 ce, a'a bai yi ba, ya kamata ka kai 50. Shaitan ne wallahi. Daga 50 aka kai ka 100, ka ɗauko 100 da ka ba da sai ce, yawa, ho, ba ni ba ka, ina tafiya ta, ba ni za ka ba. Inni bari'un minka kenan. Dole da ka yi aikin, don za ka ji mutum na tunani, a to ya ma ka yi da ba wannan ne, to ya shi kana riga na ba da, shaitan kenan. Sai ka gama ce shi ba shi ba ka. Kuma aikin alkhairi, shi zo ce kai a kul, shi kenan. Ya'idukumul fuqara, sai ce zai kare, to zai kare, zai kare nan hallau shi muke. Kullum zai kare, har yanzu bai kare ba, mu kuma mai aikin ba. Wannan dalili kenan ga komai ya fara yiwuwa. In aka tashi buƙatar naira 100,000, sai a samu su bayin Allah su bayar 50,000, Allah saka da alkhairi, 50,000 sai wata uku ba samu ba. Ga zai mamaki. Kaji ana ta shela, ana buƙatar 200,000 ko nawa ne, 150,000 za a biya gidan rediyo na wata uku, 500,000 za a biya gidan talabishin. Ba da ban mamaki ba, wai a ta shela wata da watanni ana neman 500,000 a musulmin ƙasar nan. Ko kuma sha ta ihu kwana da kwanaki, ya samu 50,000 da kyar, an samu 30,000 da kyar. Allahu akbar. Kaga shaitan ya nasara kenan. Amma in ka zaga ka je Obalende yau da dare, abin da wasu musulmi za su kashe sai gina masallaci. Wala an je wani kauye sai gina masallaci. Abin da za ka kashe ba yan giya da karuwai da yan iska, shikenan, wallahi sai gina masallaci a wani kauye. In ka je a nan Alaba ko Mile 12 ko ka je wani guri, abin da musulmi za su kashe na kalo-kalo da kalanda da caca da karuwai da wani abu, sai a je a gina rijiyar burtsatse a ƙauyuka a sha ruwa, wanda yana daga cikin manya-manyan ayyukan alkhairi. Wasu gurare in ana damana ba dama mutum ya je garinsu. In ana damana ba hanyar mota, ba komai, sai ko mutum na ciwo a ɗauko shi a makara, a ci yawo a ruwa a cikin kwale-kwale, ba hanya, ba hanyoyi, amma an zo an gina wa karuwai da motoci da gidaje a hannu majarra. Ka gani? Ka dubi ruwan sha, ka dubi alkhairi da ke cikin ka sha da mutum. Mutum ɗaya ka sha da shi ruwa, wallahi kamar ka sha da duniya gaba ɗaya. Amma domin da wasu ƙauyuka ake wahalar ruwa, je ka gina rijiya mana a wani ƙauyen, ka ga irin ladan da za ka samu. Rijiya Sayyidina Usman ya saya, yana ya saba aikin alkhairi, amma ran da ya sayi rijiyar Ruma a cikin Madina ya barwa musulmi fi sabilillahi, ranan manzo alaihi salatu wasallam ya mai Sayyidina Usman kirari, domin abin ya faranta wa annabi rai ƙwarai, don babu abin da dan adam ke buƙata kamar ruwa. Kisa da an shiga aljanna, ƴan wuta me suke roƙon aljanna? Wa nada ashabun nari ko ashabul janna an me? An afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah, qalu inna Allah harramahuma alal kafirin. Wannan shine dalili. Dan adam bai iya rayuwa wallahi babu ruwa. Iza in zaka taimaki dan adam, farko ka fara taimakon sa da ruwa. Iza shugabanninmu, ministoci da gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi, har shugabannin ƙasa, babban abin da za su taimaki talaka na farko, a yi masa ruwa inda zai sha ruwa, ya samu ruwa ya yi wanka ya bauta wa Allah. Number one a rayuwar dan adam. Domin dama an ce rahama gaba ɗaya 100 ne, amma guda biyu ne kawai muke amfani da shi a duniya. Komai ka gani a guda biyun nan suka haifu, da ruwa da iska.
Ko wutan nan, lantarki, komai ka gani a duniya, a guda biyun nan aka haifar da su. Ruwa Allah zai sauko da shi daga sama ya shiga cikin ƙasa, sannan kuma duk abin da zai fito a cikin ƙasan ruwan ne zai fito da shi. Duk abin da ka gani ruwan ne ya zama abin kuma. Karfe ne, menene, zinari ne, fetur ne, azurfa ne, diamond ne, tsirin nan ne, abincin da muke ci, komai ka gani wallahi ruwa ne. Na biyu, iskar da muke shaka, don babu ita babu rayuwa. Su ne kawai ni'iman duniya. Iza 'yan aljanna ba su ce su fita, afuwa, 'yan wuta ba su nemi su fita daga wutan ba, suka ce, ya ku 'yan aljanna, Allah ce, wa nada ashabul nari ashabal janna. Allah ce 'yan wuta sun kira 'yan aljanna, kaga kenan ana ganin juna, abin ba nisa, dan wuta na nan cikin wuta yana ganin dan aljanna, wani ma unguwansu ɗaya, wani ma gidansu ɗaya, Allah shi kiyaye, wallahi wani gidanku ɗaya, ka shiga aljanna ya shiga wuta, ya san ka, ya san sunanka, unguwanku ɗaya, tare kuke. Kai ka je masallaci, shi ya je disco, kai ka je masallaci, ya je wurin sabon Allah, ka kira shi ka gaji, ya yi ƙoƙarin ya halakar da kai, Allah bai yarda ba, shikenan ya san ka, ya san sunanka, wallahi ya san ku. Ya'rifuna kullan bisimahum. Allah ce kowa ya san dan uwansa da alamansa. Shikenan 'yan wuta ta ce, ya ku 'yan aljanna, an afidu alaina min alma'i, don Allah ku dan mana kaɗan daga cikin ruwan da Allah ba ku, min alma'i, dan kaɗan ne, min alma'i suka ce kaɗan, ko da dan kaɗan, misali ko da rabin kofi, wato su dan samu su cika makoshi, ko da wutan na kona su dai su dan samu ruwa dai. Ku dan taimaka man da ruwa kaɗan. In ko ruwa bai samu ba, sannan suka ce au, ko kuma au mimma razaqakumullah, ko ruwa, in ruwa bai samu ba, ko ɗiyan itacen da Allah azurta ku da shi, ma'ana abincin ku na aljanna. Suka ce ina, wannan duniya kenan. Ruwa suka fara roƙo. Allah ce, suka ce inna Allah haramahuma alal kafirin. Suka ce da ruwan da abincin aljannan ya haramta ga kafiri, wannan bai yiwa har abada. Shi sa aka ce wajibi ne abin da za a fara yi wa talakawa farko a fara samun musu ruwa su sha, su yi wanka, su yi alwala, su yi sallah, su bauta wa Allah. Na biyu, a kula da ilimin su, wannan wajibi ne. Na uku, a kula da lafiyarsu. Wannan su ne na uku farko, duk komi na bayan su ne. Wannan abubuwa guda uku, duk wani shugaba, in kai gwamna ne, duk talakan da ke ƙarƙashin ka to yana bin ka wannan abubuwa guda uku. Abubuwa guda shida ne, sauran uku za mu faɗe su, amma waɗannan su da number one. Number one, ruwa. Number two, al'ilm, domin mutum bai rayu ba, ba magana ma ya karatu ya san addini. Sai kana da rai, kana da ƙarfi, za ka iya yin ibada. To babu ruwa, babu abinci kenan. Yasa ruwa shine farko. Allah ce kulu washrabu wala tusrifu, kaga shi ake ce ku ci ku sha amma kada ku yi barna, ma'ana ku ci ku sha ku bauta mini. Sai an ci an sha ake samun ƙarfin ibada. Idan Allah tabaraka ta'ala ce sun ce a ba su ruwan, aka hana su. Idan in aka sha, aka ci abin, aka sha ruwa, aka samu ƙarfin ilimi. Dole ne dan adam, in dai mutum ne, yana tare da rashin lafiya, wannan dole. In dai mutum ne, in ga wanda bai ciwo to mala'iki ne, mala'ika ne bai ciwo, amma mutum ne dukkan halittun nan gaba ɗayan mu, mu da muke rayuwa a nan duniya duk a nan kasa muna ciwo. Mu mutane, aljannu, dabbobin nan, hatta dutse ma na ciwo, baka sai na ciwo ba ne. Itaciya tana ciwo, kowane irin mai rai yana ciwo, don dukkan su masu rai ne. To shi yasa in mutum na rashin lafiya, tilas ne kuma a ɗauki nauyin kulawa da rashin lafiyarsa, a warkar da shi. Wannan abubuwan nan guda uku wajibi ne ga kowane irin shugaba ya kula da talakawansa. To wannan in kai musu wannan na farko, me ya rage? Ya kamata a sama ma mutanen nan ainihin guraren kasuwanci, domin kasuwanci wajibi ne ga kowane irin mutum. Kasuwanci nan kuma a yi adalci. Yasa a musulunci shugaba shi ke tsara yadda za a tafiyar da kasuwanci, domin in aka bar mutane kowa zai abin da ga dama, shi ya kawo mu wannan wahala. A musulunci ba taɓa yarda kowa, ma'ana ba ana ce ma in ka so kayan ka kayan da za ka saida ba ne, a'a, ana karantar da kai addini ne, kuma a karantar da kai abin da yake halal da abin da yake haram. In ko ka aikata haram, za a kore ka a karɓi shagonka. Babu daman abin da ake buƙata ka zo ka ɓoye, in an gane ya kamata a kore ka. Yana daga cikin ka'idodin musulunci, wanda ana cikin wannan wahala saboda rashin adalci na wasu 'yan kasuwa da rashin fahimtar addini, sai ya ga abin da ana so, abin da ake sha'awa, ake buƙata, shi kenan kuma samu abin boyewa kuma, ko da ne tsada, tun da san ana buƙata, wai in ya ɓoye ya fi tsada. Sannan kuma an zo ce to ai babu, amma to in zan dai kokarta, an jima ka dawo, yana da shi ba. In an jima ka dawo ce to kaga da kyar na samo da naira 1000 ne, sai ce ma da kyar na samo wallahi 1500, kaga shi kenan babu albarka kasuwanci kuma. Ya yi ƙarya kuma ya rantse da Allah. La'ana Allahu ba'i'al halif kenan. Annabi ce Allah ya tsine wa mai rantsuwa akan kasuwanci kuma rantsuwan ƙarya. Shikenan kuma. To kaga a musulunci wanda in an fahimci addini akwai shugaba bai yiwuwa a wannan. Yasa ka'ida in akwai kasuwa akwai hurras, ma'ana akwai masu gadi wanda suke kula da masu zama a cikin kasuwannin.
Kowane layi, kowane shago akwai masu bi, ana kula da yadda ake awo. Duk mai awo a ɗauki mudunsa a duba, in mai awo da kwano ne a ɗau kwanon a juya a duba, in mai gwangwani ne a ɗauka a duba, in buhu ne a ɗauka a duba, a dura a gani ya kai 50 kilo ko bai kai ba, duk sai an bi a musulunci. Wannan shine zama lafiya, shine adalci, domin shi ke hana ruwa. In aka bar kasuwa kara zube, kowa na ha'inci, kowa na abin da ga dama, shi Allah hana ruwa kuma. Kuma aka hana ruwan, laifin zai koma kan shugabanni ne. Iza tilas ne shugaba ya nada mutane masu kula da masu kasuwanci, dole. Wannan na cikin hakkin musulunci. Sannan kuma dole ne kuma a kafa kwamiti ma na tsaro, a kula da dukiyar mutane. Na biyar kenan, dole ne a kula da dukiyar mutane. Kada a bar dukiyar mutane ta zama abin tsoro. Mutum ya samu kuɗi ya zama masa jidali, wannan bai dace ba. Dole ne kowane talaka na bin shugaba hakkin ya tsare masa dukiyarsa. Shi yasa dole an samu masu gadi, masu kula da masu sata da masu fashi da masu ha'inci. Dole ne ya zama kana da kuɗi, hankalinka kwance, za ka iya ci ka sha, ka taimaki talakawa, ka taimaki addini a cikin natsuwa. Dole ne akan shugabanni. In ba tsare wa'annan ba, suka tsare kansu kadai, hakki ne za a tambaye su ran tashin kiyama. Sannan ƙarshe, wa irduhum, da mutuncinsu. Dole ne kuma ya zama ana kula da mutuncin mutane. Kada bar mutuncin mutane ko wannan iska da zai ce mutane mutunci, a'a, dole ne a aradun nas, a ta bi a mutuncin mutane. Kada a yarda wannan iska ya zo zagi mutane ko je kama matan mutane ko ɗiyan mutane, bai yiwuwa a musulunci. Me ga wannan musulunci? Zina ba a iya tabbatar da zina sai in an samu shaidu huɗu, kowa ya ga suna zinan a fili ko kuma sun faɗa da bakin su. Amma ana iya hana hanyoyin zina. Shine me? A ga mutum na tsaye da mace a titi, a ka'idar musulunci baka somawa. Kana tsaye da mace titi kuna wasa, haka rungume ta, kai baka fara ba. A maka ladabi daga 1 zuwa 9 na bulala. Wannan shine ladabin alkali, an ba shi dama. An ga mace a titi, to shikenan, me ya haɗa ku? Ba dangantaka, ba kanwa ka bace, ba matan ka bace, to ba wata lalura bace wacce musulunci ta yarda da ita ba, shikenan kuma sai a kira ka, a je a ladabtar da kai domin ka zama ishara ga wani, nakalan liman kana bainakum kenan, domin ya zama aya ga wanda suke nan a rayuwanku su ma su gani. Wannan kaga an tsare mutuncin mutane kenan. Sannan kuma a hana tsiraici. Wannan duk mutunci ne wanda aka bar tsiraici na mata, aka bar tsiraici na maza, kamar an bar tsiraici annabi Adam da Nana Hawwa. Wannan shine, domin duk mace tana da nasaba har zuwa Hawwa, duk namiji yana da nasaba zuwa Adam, haka ne duk namiji yana da nasaba zuwa ga wanda fi kowa daraja, manzo alaihi salatu wasalam. Yasa barin tsiraicin namiji a waje kamar barin tsiraicin manzo alaihi salatu wasalam ne. Wannan wulakanci da kaskanci, ya tafi tsirara, duk a doka ce, in ji Allah tabaraka ta'ala. To wannan haƙoƙi ne waɗanda talakawa suke bin masu mulkin su. Amma a'a, ba haƙƙi ne da suke bin mu kawai cewa mu yi musu biyayya kawai, abin da suke so mu yi kawai, kada mu saba musu, kada mu yi ƙoƙari mu yi wani abu, wannan kawai shi suke damuwa da shi. Wanda ba shine haƙoƙin ba. Amma ainihin haƙoƙin a bar shi, a koma kan abin da ba haƙoƙi ba, har abada wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaga wannan wajibi ne mu farfado, mu tashi, mu dawo, mu bar kasala don Allah, mu ƙoƙari irin ƙoƙarin da kafirai suke yi, mu ma mu ƙoƙari mu jure. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Eh, to akalla ce duk abin da kake jin ciwo ko kake jin wahalan yin sa, kafiri ma yana ji, inji Allah. In kuɗi za ka fitar kake ganin za kare, shi ma zai fitar yana ji, yana daurewa. In zai je shiga soja ne yake shan wahala a wurin training, kai ka kasa haƙuri, Allah sai in ka kasa hakurin, ai shi ma da ina ya kasa hakurin, domin wahalan da ya kore ka shi ma yana iya korin sa. Yaya hakura kai ba za ka hakura ba? Idan Allah ce kada ku je wurin yaki ya zama kafirai su fi ku juriya, wannan har abada bai yiwuwa. Masu imani ba sa zuwa wurin yaki ya zama sun juya da baya sun gudu, a'a, illa mutahayyizan li qital, sai dai kawai a'a, dabara ce ta canja tsaro, wannan shine. Amma kana fara da kafiri, ba wai sun linka ku linki 10 ba, ka juya ka gudu, har abada mai imani bai wannan, inji Allah. Mai imanin ya sa gaba, ya sa gaba kenan. Idan bai yiwuwa. Idan Allah tabaraka ta'ala ce ya za a yi ku musulmi ya zama kafirai su fi ku ƙarfi da dauriya kuma. Allah ce in kuna jin raɗaɗin sara da suka, ai su ma mutane ne kamar ku suna ji. Kuna jin ciwon suka da sara da meye, suna ji su ma ai. Ya za a yi su su daure ku, ku kasa daurewa, alhali wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ko kuma kuna kwaɗayin wani abu a gurin Allah, shine aljanna, wanda su dama burin su kawai duniya. Duniya kawai suke buƙata, amma suka jure, suka tsaya, suka yi ƙoƙarin ganin sun yi nasara kan duniyarsu. Ku da kuka son ku samu nasara duniya, lahira ku samu aljanna, ya aka haka? Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kai da kake ƙaunar rahaman Allah, ya za a yi kafiri ya fi ka ƙoƙarin fidda kuɗi ya taimaka wa kafircinsa? Ya za haka? Kafiri ya ba da naira 1000, kai ka ba da naira 50. Shi ko kawai yake so ya kare musulmi a duniya ne, ya kashe musulunci da musulmi. Kai kana son ka raya shi kafiri ma a nan duniya, ka raya musulmi, ka samu aljanna. Kuma wannan shi ne dabi'a musulmi.
Shi duk musulmin kirki yana so ya kare mutuncinsa da na addininsa, har shi kafirin kansa, domin ƙoƙari ga shi ma ya musulunta shi ma. To ya aka yi ne kai kuma ka lalace, shi kuma mai son kawai ya kashe ka, ya lalata ka, ya kashe addinin ka, ya raya kafirci, ya fi ka ƙoƙari? Ya aka yi haka? Ya aka yi kafiri da yake makaryaci ne, bai da addini, yake da gidan jarida na yada addininsa na ƙarya, yake da gidan talabishin na raya addininsa na ƙarya, yake da gidan rediyo na raya addininsa na ƙarya, mu ba mu da shi, ya aka yi haka? Wa narju min Allah ma la yarju. Ya aka yi haka? Yanzu ma iya ba da ansa ba mu da kuɗi ne? Za mu iya ba da ansan cewa a su ne masu kuɗi? Ma ba da ansan ba mu da ilimin ne? Za mu ba da ansan su kaɗai ne masu ilimin? Mustahil, kuma ba zai yi ba. To me ya kawo wannan? Su ne wancan abubuwa guda huɗu: rowa, lalaci, ragwanci da kasala. Haza wa billahi tawfiq. Allah sa mu dace. Halin raunin mu mafi yawan musulmi, wanda misali an ce kada mutum ya fito ya ce a zabe ni ko ya nuna son shugabanci da kansa a tsarin musulunci, sai da a zabi mutum. To ce misali in ya ga cewa halin da muke ciki, to fa in aka ba shugabancin yana gudun wasu abubuwan da za a iya tura shi ya aikata su wanda sun saba musulunci, shi ko yana ganin ba zai iya kin yin su ba misali, saboda haka ya iya kin karɓar shugabancin. A dama abin da ake bukatan shugaba a musulmi shine a wasu abubuwan da suka saba musulunci, mutum ya ƙoƙarin gyaggyara su a hankali a hankali gwargwadon hali. Sannan kuma duk abubuwan da ba su dace da musulunci ba, kata'an matsayin ka na shugaba bai kamata ka yi su ba. Masalan, misali a ce musulmi ne shugaba ko gwamna ko minista, to kaga misali a ce ana wani buki a coci na aure na wani babban mutum, to kaga a ka'ida bai yiwa shi musulmin ya tafi, ko ba dole ba ne a tsari cewa sai ya tafi ba, yana iya tura wani wakili wanda ba musulmi ba ya je wannan guri, wannan shine daidai. Ko kuma a'a, jana'iza irin ta kafiri, wani babban mutum ne misali kafiri ya mutu, ko da yake akan ce babban mutum ne a wurin musulunci ba babba ba ne fa, domin babban mutum shine mu'mini, amma tsarin kasa to ana samun wani katuwa ce masa babba ne, to kafiri ne amma. To shi kenan za a ce tunda mai girma ne a idon mutane, shugaba ya iya zuwa jana'izansa. Har abada wannan ba zai taɓa dacewa a musulunci ba. Ka'ida ne, tunda dama haɗin gambiza ne a gwamnatin, akwai musulmi akwai kafirai, shikenan in wannan ta samu sai a tura kafirai su wakilci shi shugaban, wannan shine daidai. Wa bil akas, haka ne kuma bai yiwuwa a ce wani musulmi ya mutu, shikenan a ce wani kafiri domin yana da wani matsayi, ko matsayin sa ya kai na shugaban kasa, ko ya kai na gwamna, ko ya kai na minista, ko wani irin matsayi ne, a ce zai je ya sahu da musulmi a yi sallan gawa da shi, ko kaɗan bai dace ba, domin an cuci wannan gawa. Kafiri ya tsaya kan gawa musulmi, me zai faɗi tunda kafiri ne? To kaga wannan abubuwa duk ba su dace ba a tsari. Yasa abin da shafi addini wani abu ne mai zaman kansa, ya kuma fi ƙarfin kowa da komai, da mulkin da tsarin mulkin da masu mulkin, duk addini ya fi su. Yasa bai yiwuwa mutum ya ɗaukaka tsarin mulkin sa akan addinin sa. Mutum ya haka to zai haɗu da Allah, in bai tuba ba Allah kama shi da mummunan kamu. Yasa wajibi ne in abin da shafi kafirai a tura kafiri, abin da shafi musulmi a tura musulmi. Misali mutuwan wannan, lokacin da Zik ya mutu, wai a masa addu'a. Ya me za mu ce masa? Allah ya gafarta masa? Ya za a yi mu ce mu yi ma Zik addu'a? Ko kuma gashi, ina fatan fahimta. Ko kuma Abdullahi Wase da ya rasu, a ce kafiri ya zo masa addu'a, kafiri masa addu'a, me zai ce? To wannan duk ba su dace ba. To wannan abubuwa ne ko da mai shi ya zo in za a yi sallan sa ce to ranka daɗe, wannan ibada ne baka ciki, ka dan tsaya nan ka huta kafin mu gama. Wannan shine tsari, a yi sallan ba da shi ba. Haka ma musulmi ya tafi na kafiri, to shi kenan ma kada ya je wurin wannan abin, ya tsaya har a gama. Wannan shine tsari, misali kenan, domin mutum na da wannan daman. Kuma wannan shine babban daman da manzo alaihi salatu wasallam ya ce, "Man ra'a minkum al-munkara falyughayyirhu bi yadihi." Wanda ga mun shugaban kasa namu misali, ko gwamna ko minista yayi wannan, wallahi ba ƙaramin sunna ya tabbatar ba. Yin wannan kowa zai koyi da shi. In shugaba yayi wannan, ka kowane gwamna ya samu abin koyi, duk minista ya samu abin yi, shikenan an huta. Yasa so da dama in an yi na sama musulmi a yi na kasa da shi kafiri, in an yi na sama kafiri, ko da Allah shi kiyaye, in an yi na kasa da shi musulmi, wanda shi za ki haka ai. In abin da shafi musulmi ne, musulmi ya tafi, abin da shafi kafiri, kafiri ya tafi. Wannan shine daidai kuma shine adalci. Allah ya sa mu dace. Yasa wannan musulmi yana da daman matsayin da na shugaba ya gyara waɗannan abubuwa. Shi yasa ya karɓi shugabancin ya gyara waɗannan abubuwa, su ne daidai. Kin karbansa laifi ne, ya kuma karba ya shiga cikin wannan ruɗu ya ki gyara, shi ma laifi ne. Allah ya sa mu dace. Ana yana cikin ayan da Allah ce ai a wuta harufan kenan ai. Misali tambayar ta ce an ce gudu a wurin yaki laifi ne, Eh, to gashi ana yaki da kafirai misali, ga yan uwansa musulmi a lallabe wasu guri aka aboye, ba a sanin da su ba, da kafiran ba san da su ba. Shi je sakono kafiran yayi wata dabara, shi shigo da gudu kamar gudu yake, amma hikimar sa domin suka biyo shi, ga yan uwansa musulman da suke ba a lallabe za su samu su karkashe su. Wannan fa a wani ba gudu ba ne, a wani dabara ce ai, wanda ke taimaki addini ma don a samu kashe kafirai, wannan ba ce wannan gudu ai. Ina cikin abin da Allah ce wannan babu laifi. Ina ba za mu fahimta. Wa alaikum salam. Musulunci nan ba ka iya yin wannan. Kai baka saka je ga wanda da wata ne wata titi ba, sai da kawai ne ka ce Allah shi kiyaye, kuma ka nuna ba ka tafi, ba ka ne da zaka yi. Amma ina magana ne in da ba mu kai wancan lalacewan ba, matsayin mu na mun bi kafirai yawa, kamar da Allah tabaraka ta'ala ce in mu 1000 ne ma rinjaye su 2000. Na yi misali, to gashi nan mu mun lillinka su, amma ko da bi'un su ke da tasiri. To ne misali in akwai shugabanci na addini, to da a tsare mutuncin musulmi da mutuncin ma wanda ba musulmi ba. Ba za a yarda a ga mutum da mace suna titi suna wasa suna dariya ba. To shine tambayar sa a nan, in an kama su namijin kar za a hukunta ko da mace, har da mace mana. A ya za a hukunta namijin kadai, har da mace, an duba su laifi ne. Ina wajen fahimta. Amma ba ka iya wannan a halin yanzu a nan, domin kai to guda za ka kama. Allah sauke, su suka fi ko ina, su suka cika ko ina, sai da mutum addu'a ko mu roki Allah ya ba mu shugabannin da za su yi mana ƙoƙari su mana wannan canji. Eh, wannan gyara, amma wannan ai Allah ka ce babba, kuma ya kai matsayin da lallai in ba a gyara ba to wani abu na iya biyo bayan mummuna. Allah shi kiyaye mu. A fahimta ta ina jin tambayar cewa an hana a kira maroka da makiɗa a wurin daurin aure. Yace to me matsayin wanda aka akasa su, ma'ana aka canza su da wasu ƴan makaranta kamar a ɗalibai, a ɗauko su aka misali, amma su zo da ganga suna ɗan kiɗi suna zikirori da waƙoƙi haka, haka ne ko? To wannan shine a fahimta ta tambayarsa. To da wannan da wancan duk laifi ne, wannan ma ya mafi muni. Wanda ya kama roki dama shi ba zai ce ya zo ibada ba. Wanda ya kira maroki dama shi kansa ya san sabon Allah ya zo yi. Shi marokin ma sai shi wannan sabon Allah ne, duk sun san sabon Allah suke yi, kaga ba ibada ba ne. Amma da ko ɗalibai suka zo da ganguna suna kiɗi suna kalangu suna waƙa suna zikiri, kaga ma zai ce ibada ne ko? Shi na fa wurin ibada ne. To kaga shi ya kwancan laifi don wannan yayi bid'a, ya kago wani abu a cikin musulunci wanda babu shi. To da dama a gane wannan, in mun ce wannan ya fi wancan laifi, shi mutane suna mamaki, wai ga wanda ya zo wani abu fili na sabon Allah, to a wannan shi ya kirkiro na batun addini, wanda wannan laifin ya fi wancan, domin wancan bai ce addini yake yi ba. Ba wanda zai ba maroki kuɗi ya ce ya bai wa malam kuɗi, ko ka ce ka ba wa liman ne, kuma ka san ba alheri ciki ba lada, ka ba da don aibe ka. Ina wajen fahimta. To wannan dama sabon Allah ne, yasa wannan laifi ne, wannan ma bid'a laifi ne, babu su a musulunci. Babu inda ake zuwa da yan makaranta a yi kidi ko a yi waƙa a wurin daura aure ko a wurin suna, babu shi a musulunci. Wannan duk al'adu ne kawai da kuma su maluma suka kago domin burgewa ko don neman kuɗi. Saka da masallacin yan bid'a ya halatta bi sallah? Ina zai bi halatta bi yan bid'a sallah? Su ba aikin su bid'a, yin abin da annabi bai yi ba, yin abin da Allah bai umarni ba, ko da su saba wa Allah, ya za a bi sallah? Wanda su ba kammalallun musulmi ba ne, sai ka sallah ka kawai, ko kuma ka je masallacin da ka san ana sunna ba sabon Allah ciki. Ya za a yi sallah a gama kuma Allah saba wa Allah? Ai an ba ta kuma aikin kuma. Allah ya mu dace. Ya sa mutum ya zaɓi masallacin da ya tabbatar daga farko ƙarshe za a yi yanda annabi ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Wannan shine manzo alaihi salatu wasalam. Allah ya ce masa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Annabi Allah da kansa ya ce annabi in ka gama sallah ka kwadaitu ga Ubangijinka, ka kebe ka roki Allah tsakaninka da Allah. Shikenan manzo alaihi salatu wasalam da ya ce assalamu alaikum, shikenan ya gama limanci. Wurin addu'a kowa na yin nasa ne. To wani liman kuma yafi annabi son al'ummansa da zaka ce wai zaka ta addu'a suna karɓa, wanda an ce ba kyau sai ce a sun hana addu'a. A'a, addu'a ta limancin jami'i aka hana, amma a hana addu'a, addu'a ko ibada, ai addu'a ne ibada, yasa ba shi aka hana ba. Yasa wa masallacin bid'a in ana tarayya da su yaushe za su gyara? Tunda su sun ɗauka ne ƙwarai ne, an sai an kyamaci mai laifi zai gane laifinsa. Ina ba zan fahimta. Yasa mutum ya je mutum masallacin da ake bauta wa Allah akan tsarin sunna na gaskiya ta bauta wa Allah, wanda shine daidai. Na'am. Ɗaya ne ko ina wurin ahli sunna, wurin ahli turuq, wurin ahli bid'a, wurin ahli waye, ya ce abdu sallah yake. To wannan jahili kenan. Eh, dole ka ga yana wannan magana jahili ne, bai san addini ba. Domin da ka san addini ai kamata ka gane hadarin da ke cikin wannan abubuwa. Don manzo alaihi salatu wasalam da kansa ne ya ga mana cewa al'umman mu musulmi za mu rabu rabuwa kashi kashi 73. Kowa na sallah, yana azumi, yana zakka, na haji, amma rabuwa za a yi rabu rabe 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 har 73. Yace 72 fi nar, 72 duka suna sallah da komai, wuta za su tafi. Ɗaya ne kawai ba za su tafi wuta ba.
Ba ka tunani ka gano su waye gaskiyan, ka ce za ka bi kowa, alhalin an ce za a rabu 73, 72 don shiga wuta, ba ka kai tunani ba. To wannan wajibi ne mai hankali ya zama yana tunani, ya zama yana da basira, ya gano inda gaskiya take bi. Ya ba a inda rididi, ya zama baka da alƙibla, kowa za ka bi, wanda ba daidai ba ne. Allah ya mu dace. Na'am. To, na'am. Na'am. To yake tambaya ga in garin ba masallaci Ahlus Sunna fa, to shikenan, ai sai ka samu kanka cikin lalura kenan, sai ka sallah kai kadai. Alwahda khairu min jalisi su. A to juma'a daban take da sallah, hawan juma'a ko juma'a daban take da sallah. In ma ko babban sallah, juma'a ce babba ko ita ke son ka rasa. Ina wannan fahimta. Aka ce alwahda, mutum ya kadaita ya bauta wa Allah shi kadai, ko ya kadaita wurin halayen kirki, khairun, shi musu alkhairi, min jalisi su, da zama da miyagun mutane. Kaga an ce jama'a rahma, jama'a rahma ce, amma wata jama'a azaba ce. Gaji ka ce mashayin giya kuma zina ka ce jama'a ce. Idan in ga mutane masu sabon Allah ne, ka zauna kai kadai ka bauta wa Allah, ka roki Allah, in ma Allah baka iko koma mota wurin mutanen kirki, in ma kuma Allah fahimtar da wasu ku tafi tare. In kuwa a'a, ɗayan wancan bai samu ba, ma'ana ka ta ƙoƙari baka samu kowa ya gane ba, to bari wurin ya zama wajibi akan ka. Yasa manzo alaihi salatu wasalam ya ce hijira ba ta kare ba har sai rana ta fito mafada. Ma'ana sai mun rana ta fara ta mun waye gari mun rana ta fito ta yamma, to shikenan mutum ba zai hijira ba kuma. To yasa duk inda kake ba sa ake sabon Allah, kai ƙoƙarin samun yan uwa ku bauta Allah ba samu ba, kai ƙoƙari wa'annan ka mutu su bari ba su bari ba, to zama cikin su halaka ne, dole ka tashi ka bar wurin. In unguwa ne ka canza, in gari ne ka canza, kai in kasa ne ma gaba da ka bar ƙasar. Ina ardullahi wasi'a. To lokaci yayi.
Da kuma ƙarfafa ainihin tambihin da fadakarwa. Yace gashi an samu musulmi ne, mutum ne babban mutum musulmi, amma da Allah masa rasuwa, da aka je gurin ta'aziyya, mai karɓar ta'aziyya ta kafiri ne. Wanda ke zaune ke karɓar ta'aziyya wai kafiri ne. Wata dangantaka take wannan? La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya min duni al-mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Wata dangantaka ce ta kai har bayan shi ya mutu kafiri ne wakilin da zai karɓi ta'aziyyar ka? Ka san dangantaka lokacin rayuwa ta yi muni kenan. Allah ta mu dace. Kada a wuce, domin an wuce sai zama sabon Allah. Allah ta mu dace. Sallu ala nabiyil karim.